Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Limamin masallacin Usman bin Affan da ke unguwar Gadon Ƙaya, Malam Abdullah Usman Gadon Ƙaya, ya yi kira ga al'umma da su koma ga Allah, domin kuwa ta haka ne kaɗai za a samu shugabanci na gari. Malam Abdullah Gadon Ƙaya ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan tattaunawarsa da wakilin White Blood Multimedia. Ya ce idan al'umma ta koma ga Allah, sannan suka zauna lafiya da junansu, to babu makawa za a samu shugabanci na gari.
Muna cikin tashin hankali da ruɗu da damuwa, musamman a cikin waɗannan kwanaki da ake ƙoƙarin nema wa ƙasa makoma ta hanyar shugabanninta. Abin da ya kamata mutane su yi, koma ga Allah don ya musu zaɓi. Yayin da mutane suka bar Allah, to Allah zai bas da dabarar kansu da kansu, kuma ba za su iya zaɓo wa kansu alheri ba.
Ya kuma yi kira ga matasa da su guji karɓar na goro a hannun wasu 'yan siyasa domin biyan buƙatarsu.
Akwai waɗanda suke sayar da ƙuri'arsu, suke sayar da katin zaɓensu, iya wautar ka iya arhar katinka. A karɓi katin ko a sa shi ya zaɓi wanda wala Allah ba ra'ayinsa ba ne, a zo a karɓa a baka 3,000, a zo a jefa ka cikin bala'in shekara 4. Kuma lalle ne kowa ya zaɓi mutumin da yake ganin har ga Allah, ko Allah ya tsayar da kai ka san ka zaɓi mutumin kirki.
Malam Abdallah Usman Gadon Ƙaya ya kuma yi kira ga iyaye da su ƙara kula da tarbiyyar 'ya'yayen nasu, musamman a wannan lokaci na zaɓe.